Ita wani zai abu nan ɗinta. Wani mutum a cikin babin da ke magana akan wato sirrin da ke tsakanin ma'aurata, wani mutum ya zo cikin abokansa, sai dinga bawa abokansa labarin yadda suke zaune da matar shi. Labari yayi labari har ya kai yana faɗin irin yadda suke kwanciya da matar shi. Kai har ya kai yana faɗa wa mutane irin yadda matarsa take masa a lokacin kwanciya. Kuka na jin daɗi, surutai na jin daɗi, runguma na ruɗewa ta jin daɗi, da wasu abubuwa dai wanda sirri ne tsakanin mata da miji. Kawai ya dinga faɗawa abokan shi. Sai wanda daga cikin abokan sai ya lura wasu hankalinsu gaba ɗaya ya tashi. Labari yake bayarwa, amma wallahi har sha'awarsu ta tashi. Sai ya gaurawa wannan abokin nasu da yake ba labari mari. Sai ta tashi ka ba mu guri. Sai ya kama shi da kokowa, suka yi ɗan rigima dai hakan nan, sai aka raba su. Sai ya kira shi gefe ya ce, ka zo kana tallata matarka a cikin mutane. Ya ce kana faɗin wannan kai kana jin daɗi cewa ka samu irin matar da kake so, baka san wani shi kuma wannan abin da kake faɗa shi ya rasa a matarsa ba. Don haka tun da ya ji matarka tana da shi, yana ƙoƙarin ya za a yi ya samu dama a kanta. Suka yi ba daɗi suka rabu. Ba a yi sati 2 ba ya kama ɗaya daga cikin abokansa a cikin gidansa ya je kwartanci cikin waɗanda ya ba wa labarin. So da ai sakarci ne, shi yasa ku mata kuna da wannan ɗabi'ar, yawancin ku kun bi wannan ɗabi'ar. Ke kunnen ki nawa? Biyu, ƙara biyu akan biyu ki sha labari. Ai jiya wallahi sai ta kwaso bayanai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shikenan. Dama tana lambar wayar lokacin da lambar wayar mijinki lokacin da aka yi kawance na aure tana lambarsa. Kawai sai ta tabbatar baya gida gurinki, sai ta buga mar waya, ta fara neman sa, saboda ta jikin ba ta labarin wani sirri na ɗa namiji da ita take buƙatar irin wannan namijin. Ke yanzu kin fallasa kanki kin faɗa mata. Da yawa daga cikin mata suna watsar da kansu, suna tallata wa wasu mata mazajensu ba su sani ba. Ita rayuwar aure sirri ce. Hali mummuna karki bawa namiji labari, abin nan mace labari, saboda za ta ƙara tunzura ki, ta zuga ki, ki zamanto kina da matsala tsakaninki da mijinki. Hali mai kyau ma karki ba da labari, ki zamanto duk abin da zaki faɗa yana tsakanin waɗannan guda biyu. In kin faɗi hali mummuna na mijinki, matsala ce. In kin faɗi mai kyau ma matsala ce. Da haka sai ki tsaya tsakanin nan. Niyya mai gida ki ce, wallahi alhamdulillah, bawan Allah ana can ana nemo mana arziki, ana nemo mana abinci, Allah ya masa albarka, Allah ya sa mu dace. To ya aka yi ni kan macen ka zaki ce a ba wani abu wallahi. Ta yi ta yi da ke ta ji wani sirru na mijinki, karki yadda. To amma ko ne barbadan badashe shi, kin barbada mata abu mai kyau, kin barbada mara kyau, har ta zo ta miki illa a cikin wannan. Allah ya yi mana. Ina ganin lokaci ya tafi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku, Allah shi yafe mana. Wannan dai shine sanarwa na cewa an dawo wannan karatu bayan kusan shekara ɗaya da wani abu. Malam, mun kai kusan sama da shekara ɗaya da wani abu ba ma wannan darasin. To yau mun dawo insha Allah. Dan haka fali ballighu shahidul ghaib, wanda ya zo sai ya ainihin wato isarwa wanta bata zo ba cewa an dawo darasi. Sannan dalilin da yasa yanzu na ta ɗauki suna, an gama ɗaukar sunan nan jiya da muka sanar da karatun nan za mu dawo. Akwai wani bawan Allah, in ba ku manta ba, ya saba ba da ɗan abinci haka kamar taliya da ɗan abu haka a bawa mata a nan gurin, haka ne? Yana jin sanar wannan, wallahi muna barin nan sai kira na a waya, ce malam na ji za ku dawo darasin mata. Ya ce eh, ce dama malam na yi tabin ka dawo darasin nan baka dawo ba. Nace to yanzu dai Allah yayi an dawo. Yace to insha Allah zan ba da taliya katan 4 da kuɗi naira 50,000 a raba musu, amma ina so in an zo gurin a raba musu a take, wacce Allah ya bawa ta samu shikenan. To abin da yasa yanzu na ɗauki sunayenku da lambobin wayar, yanzu ku ne kuka dawo karatu tsakaninku da Allah. Ni a guri na haka ne, duk wacce za ta zo za ta yi mai zuwa, to taliya ce ta kawo ta, ko ba haka ba ne komanda? Dan haka da ku zan fara.
Sai na tabbatar an ba ku tukunna kafin a bawa kowa. Da haka in muka zo da abin kwamanda za a miƙe a kira suna. Yanzu sunaye nawa muka samu? Ba a yi nambarin ba? Eh, bari ya ƙirga mana su. Eh, sai ka karɓa kai nambarin, ko kuma kwamandan ya mana nambarin. Mutum 48. To don haka ko 48 sai mun gama da ku, kowa ta samu rabonta, sannan duk wacce za mu ɗora sai mu ɗora a kanta. Ina fata an gane, saboda ni a guri na ku ne kuka zo tsakaninku da Allah, kawai daga jin sanarwa kuka taho. Allah ya shiryar da mu, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana albarka. A ƙarshe muna tare da manya-manyan malamai guda biyu. Akwai Malam Murtala Sale Kaugama, ɗaya daga cikin limamanmu na wannan masallaci, kuma ɗan uwa abokin aiki wanda da shi muke duk wannan hidimomi da waɗannan ayyuka. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sun zo guri na domin a ɗan tattaunawa da za mu yi da shi da ɗaya daga cikin ƴan uwa limamanmu na wannan jiha, shine Malam Muhammad Gidado. Allah ya saka masa da alkhairi. Limam na masallacin, me sunan masallacin? Ibadur Rahman ko Masjidut Taqwa da yake Malam Inna, a imam mai capacity kenan. Eh, bawan Allah, arna sun buga da shi sun bar shi. To shi ma ya zo musamman dan mu gana ne suka zo, amma sai suka samu abin nan. Malam Murtala shi kullum muna tare da shi, amma bari mu ba Malam Muhammad Gidado ko da minti 5 ya gaishe ku ya kuma dan muku ƙarin bayani game da wannan darasi da muka yi. Gaskiya bai kamata ka tafi haka, Malam Muhammad. Shi Malam Murtala kullum ana tare. Eh, amma kai bari mu baka, kai mu takaita akan ka saboda lokaci da kuma tattaunawa da za mu shiga insha Allah. Ayi haƙuri da Allah. Malam Muhammad, bismillah. Wannan da kuke gani, ni dai a garin nan ban ga bayan Malam Sadiq Pharmacy, Allah ya masa rahama, ban san mutumin da ya iya wa'azin mata kamar Malam Muhammadu ba. Dan haka za mu shirya lakta musamman, za mu gayyato shi in Allah ya yarda. Amma dai bari ku ji kaɗan daga ciki insha Allah kafin Allah ya kai mu lokacin. Bismillah. Yawwa. Ba shi kawai zan zauna a can. Yawwa, masha Allah. In ka gama ya kama addu'a.
To shikenan.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum.
Fitum sharran. Ayi wa wannan bawan Allah addu'a da yake taimakawa matan So da yawa yakan mana haka wallahi.
In Allah in Allah ya
Muna cikin darasi sai ya turo taliya ko ya turo kuɗi ya ce a raba mata.
Dole mu dinga zuwa.
Yawwa. Insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yana kamar sautin baya ne. Shine na? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana iyaye mata, ina yi mana fatan alkhairi a wannan majalisi mai albarka. Ina fata abin da muka zo nema Allah madaukakin sarki ya baku shi. Allah madaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarku albarka. Allah madaukakin sarki ya biya muku bukatunku na duniya da na lahira baki ɗaya. Sheikh Albani da yake fafutuka akan ku, muna masa addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara masa jagoranci a rayuwarsa. Allah madaukakin sarki ya ƙara shiga lamuransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta turaw annahu qad kafatumuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya muku abu mai kyau to ku saka masa. Wato a matsayin Sheikh Albani yanzu a ce har yana ba da lokacinsa ƙarshen wata domin a zo a yi karatu duk sati, wallahi ba ƙaramin dagewa yi ba, ba ƙaramin dagewa ba. Duk wanda ya san commitment irin na Malam Albani, a ce ya ba da lokacinsa duk sati, to wallahi ba ƙaramin dagewa yi ba. To wannan abin da yana da haƙƙi a kanmu na musaka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa idan ba ku samu abin da za ku saka masa da shi ba, to fad'u lahu, ku dinga yi masa addu'a.
Malam Albani yana buƙata a ci gaba da masa addu'a, addu'a na sosai sosai. Domin duk mutumin da yake jagorancin al'umma kuma yake samar da alkhairi a cikin mutane, to kar ku manta idon mutane na kansa. To waɗanda suke amfanuwa da shi, wajibinsu su zamanto suna yi masa addu'a. Kuma ita addu'a, idan kuka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa hatta turau annahu qad kafatumu. Ba wai ku ku ga cewa fa kun saka masa ba, a'a, ku dinga masa addu'a, ku dinga masa addu'a, har ma wasu a gefe su ga cewa ai wannan addu'an in ma matakin biya ne, to ya kai a cikin biya shi, kina addu'a ce ma ta wasa ba. To kun ga sa'an nan majalisin ya ƙara samun wani tagomashi cewa idan aka zo ana ɗan samun ɗan wani abu, to ai akar makallahu wannan ko babu karatu, wannan za a dinga zuwa gaskiya. Saboda haka shi wannan bawan Allah da yake aiko da wani abu, wallahi shi ma wajibinmu. Shekaran jiya muke magana akar makallahu da Malam Sadiq Bala da dare, nake cewa to mafi abun mamakin mutane shine mutane ba su gama alaka da mutane ba sai su yanke wa mutane hukunci duka, su ce masu kuɗi ba su da kirki, masu kuɗi ba su da mutunci, bayan su ne watakila Allah bai haɗa su da nagari ba. Yanzu wannan bawan Allah dai a ce kowane sati, ko da a gidanka ne, a ce mai gida a kowane sati zai so katon ɗin taliya guda ɗaya kawo, ai ba ƙaramin ƙoƙari yake da shi ba. Balle ba fa gidansa ba, wasu ne wanda bai da alaka da su, wataƙila ma sau ɗaya ya taɓa ganin su ko sau biyu, sanarwa kawai ya ji ya ce a ɗan dinga sayowa wani abu ana ba su. Wannan ai shaida ce ta cewa mutumin ƙwarai ne. To ya cancanta ire-iren waɗannan muna addu'a Allah ya ƙara mana ire-iren su cikin al'ummar wajen taimako. Sa'an nan kuma mu yi musu addu'a Allah ya kare musu dukiyarsu, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Ko kuma mata, abinda dai malam ya gabatar na wa'azi, to kullum mata ku ba karatu ne yake ba ku wahala ba, ɗabbaka aikin, ɗabbaka aikin. Yanzu za ku ga cewa in maza ne aka ba da karatu daidai wannan lokacin, kuma a ce ranar farko za a dawo, to ta yiwu mutum uku ko huɗu za a samu a irin wannan lokacin. Amma ku duba, a ɗan takaitaccen lokaci aka sanar, amma aka samu mutum 48 sun zo wannan karatu. Wannan shi ke tabbatar maka da an sani da ninninkawa za a yi. To ku duk inda aka buɗe makaranta za ku ga cewa kuna ƙoƙari. To amma fa ɗabbaƙawan shine aiki. Wallahi wata idan ka ga irin abin da take yi, ba ta za ka ɗauka cewa ba ta ma taɓa bi ta yadda makaranta ba. Amma sai magana ta haɗa ku sai ka ji tana jawo ayoyi da hadisai. To mal ilmu illa al-amalu bihi. Babu amfanin ilimi in ba za a yi aiki da shi ba. Saboda haka mu dage ɗan abin da ake gaya mana. Lallai ne ba zai yiwu a ce duk abin da kike yi marar kyau lokaci ɗaya kin tattara kin yi watsi da shi ba. Ba zai yiwu a ce duk abin da kika ji mai kyau lokaci ɗaya kin tattaro kin yi aiki da shi ba. To amma akwai abin da za ka yi. Duk wani karatu idan ka ji an lissafa laifi ya kai guda 10, ka ji duka kana yi, to ka duba mai ɗan sauƙi sauƙin bari ka ajiye shi. Sai ka nemi taimakon Allah kuma da yin sallan walaha, kana roƙon Allah, Allah ka yaye mini wannan fitina na sabonka. Wani lokacin ma ka ƙara yin haka, to da sannu da sannu, ko ba ku ga farkon musulunci ba, ai ba da sallah aka soma ba, sai da aka yi shekara 13 ana gina mutane tauhidi. Sa'an nan in ka duba yadda ake haramta abubuwa, haka abubuwan aka dinga zuwa da shi bitadrij, mataki mataki, a hankali a hankali. To haka ke ma idan kina da saƙon da ya miki katutu, ba zai yiwu a ce kin yi watsi da shi lokaci ne ba, amma a hankali a hankali a hankali a hankali, wata rana sai a samu wannan abin kin watsar da shi baki ɗaya. Saboda haka malam, muna yi maka addu'an fatan alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara shiga lamuranka, Allah ya ji kan baba, amma kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara mata lafiya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mata lafiya. Allah ya shiryar da zuri'ar ka fiye da ƙoƙarinka. Allah ya shiryar da zuri'ar ka fiye da ƙoƙarinka. Hidima da kake yi ma al'umma, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Shi ma wannan bawan Allah muna masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Sauran su komanda wanda duk lokacin da ake talim a masallacin mu ya ce naka ne ko na wani ne, sai dai in kyamara bata haska ba, sai na hango komanda a gefe.
Ko muhadara aka zo sai ka gani wannan bawan Allah, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Rayuwa ta yi kyau wallahi. Rayuwa ta yi kyau a ce duk inda aka samu abun addini kana cikin sa dumu dumu. Wallahi wannan ba abin da za a abin nan faɗa akan ka sai dai addu'an fatan alkhairi. Mallam, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Da sauran ƴan uwa su Baba Ibrahim da sauran mutane da suke hidima a masallacin nan, babu dare babu rana, masu kyamara kullum su ma ga sunan mutanen ɓoye wanda ba ku kuke ganin mu ba ma ganin ku. Muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, ya shirye da zuriyar ku, ya muku albarka baki ɗaya. Mu yi addu'a baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. Amin, amin, shekana.